Wutar ta tashi tun da ƙarfe 3n dare, inda jami'an hukumar kashe gobara ta tarayya da ta jihar Kano suka yi ƙoƙarin daƙile bazuwarta zuwa wasu sassan kasuwar, sai dai an yi asarar dukiya mai tarin yawa da har yanzu ba a kai ga kiyasta adadinta ba. Dan uwa ga waɗanda ibtila'in ya faru da su, Barista Junaidu Muhammad Zakari, ya bayyana cewa wutar ta yi barna sosai tun daga asalin dukiya, domin an rasa biliyoyin naira.
Wato asibahin yau, misalin ƙarfe 3 da wasu mintuna, kira ya zo akan cewar wuta ta tashi a Bello Road, a nan gidan UTC da yake Bello Road, gidan Mazaf, wato na Alhaji Munzali Muhammad Zakari. Kuma aka yi gaggawa muka zo, aka gayyaci duk wanda za a gayyata na 'yan kwana-kwana, kama daga jami'an kashe gobara, kama daga na gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya da sauran wasu ma manyan kamfaninnika da mu kanmu namu da muke da su. Aka haɗu aka yi ta fama da ita wannan gobara, wanda za ka ga har yanzu gashi ana ta ƙoƙarin shawo kanta ko kashe ta gaba ɗaya. Amma dai alhamdulillah an samu sauƙin yaɗuwar ta zuwa wasu sassan, an samu shawo kanta iyaka inda ta tashi. Kuma alhamdulillah abin yana ana samun ci gaba da samun nasara. Illa iyaka kawai za ka ga cewa ta yi ɓanna mai yawa ta kadarori da kuma asalin dukiya ta kasuwa mai dimbin yawa. Tun da har yanzu ana kan kashe wannan gobara, amma za ga wannan rushe-rushe da aka yi na wato gine-gine da kuma shi kansa tana da abin ya shafa da kuma dukiyar da take ciki, sai dai a yi maganar biliyan na naira ba miliyoyi ba gaskiya. Guri ne da yake ɗauke da kayayyakin kuɗi mai ɗimbin yawa. Yawanci akwai kayayyaki na wato duk wani kayan masarufi da ka sani, man girki, taliya ta dafawa, madara, kifin gwangwani da magi da sauran kayayyaki dai da ka sani na masarufi, domin suna harkar kayan masarufi, kayan omo, kayan sabulai, kayan bota da ake cewa majirin da sauran kayayyaki masu ɗimbin yawa da suke wannan guri.
Kakakin hukumar kashe gobara ta tarayya reshen jihar Kano, Alhassan Ahmad Kanti, ya ce bayan sun samu rahoton sun tura jami'ansu, sai dai kafin su zo jama'a da ke kewaye da ginin kallo kawai suka tsaya suna yi saboda rashin ilimin yadda za su kashe gobarar.
Mun samu labari wajejen ƙarfe 3:30 na asibahin yau, kuma jami'an sun yi ƙoƙari kafin ƙarfe 4 saura kwata sun iso gurin nan daga station ɗinmu da ke airport. A lokacin da abin ya faru, gaskiya wani abin takaici shine yawancin mutanen da ke kewaye da ginin tsayawa kawai suka yi suna kallo, ba su san me za su yi ba, sabida babu adequate fire prevention knowledge. Ka fahimta? To sai da mutanenmu suka zo, su suka fara isowa gurin nan, daga baya jami'anmu na state suka zo da kuma private fire services. Aka yi haɗin gwiwa dai, alhamdulillah aka ci ƙarfin wutar. Kamar yadda za ka gani yanzu, har yanzu dai wutar ba ai ta mutu ba ne gaba ɗaya, hayaƙi na tashi. To hayaƙin ne ake ƙoƙarin a ga cewar shi ma ya lafa insha Allah.
Hukumar ta ce jami'ansu da suka fara zuwa wajen sun gano cewar wutar lantarki aka kawo har ta yi tartsatsi da ya haddasa faruwar lamarin.
To yanzu ba za mu iya cewa ba, sai dai zargi, domin sai an gama harkar firefighting ɗin gaba ɗaya za a zo a yi bincike a ga abin da ya haddasa gobara. Amma abin da jami'anmu da suka fara isowa gurin nan suke gaya mana shine kamar wuta aka kawo da daddare, sai aka samu spark, wanda in baka manta ba yawancin gobarar da ake yi a kasuwanni yana da alaƙa da wutar lantarki da ake kawowa da daddare. To wannan ɗin ma gaskiya ba ta da bambanci da wutacen da aka yi a baya. To kiranmu ga al'umma na farko, ga hukumar kasuwa, kusan ba ya ake cewa ba ma tafiya tare. Kullum abin da muke gaya musu shine fire prevention, matakan kariya. Ka fahimta? Shi kuma su kuma 'yan kasuwa, su abin da suka fi buƙata idan an samu emergency a kira a kawo agaji. To kaga we are not on the same page. Dole ya zamto da mu da su ɗin mun haɗu akan mataki na farko, mataki na kariya. Sannan ba fata ake ba idan an sami tashin gobarar Sai mu zo mu haɗu kuma a yi maganinta.
Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.